Shi yasa Ibnu Qayyim yake cewa wanda Allah ya bashi ilimi uku, to za ga ya fi cin moriyar duniya. Na farko ya san Allah, na biyu ya san shari'ar Allah, na uku ya san zamanin da yake ciki da abin da ake ciki a duniya. Alimun bi dinihi, alimun bi shar'ihi, alimun bi Bi waqi'ihi.
Waƙi.
Yace to wannan waƙe ɗinka, yanzu zaka ga Allah cikin hikimarsa cikin wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Duk department ɗin da aka samar yanzu da fannonin da ake karantawa, musamman ɓangaren geography, astronomy, astrology da sauran fannoni da suke wa ɗan adam amfani na sararin samaniya ta hanyar su da ilimin lissafi da ilimin ƙirƙira da ilimin canza wasu abubuwa da sana'o'i iri-iri da ake ta yi, suka ce duk yana cikin wa'allama Adamal asma'a kullaha. To tunda su ba zaman duniya za su yi ba, ba su iya cin wannan jaraba ba. Da haka jarabawa da Allah ya wa mala'iku ya fifita annabi Adam da ilimi, ba ilimi ne na shari'a ba, ilimi ne na zamani, ilimi ne na duniyanci, ilimi ne na sanin yadda za a sarrafa duniya da yadda za a ci moriyarta. Shi yasa ma sai aka ɗauko wasu abubuwa a duniyan aka bijirar da su, kamar yadda doktor ya fassara mana cewa abin da kuma amfaninsa ko da ma'anarsa. Tunda yanzu misali in ka ce wannan kujera ce, sai an ce to me amfanin kujera? Ka ce a zauna. Wannan agogo ne, me amfanin agogo? A ga lokaci. Wannan gilas, me amfanin gilas? A tare ko a ga kaza ko a ga kaza. Wannan fitila ce, me amfanin fitila kaza? To da haka suka ce wannan kira ne ko ishara ce ga cewa ya kamata musulmi duk wani fanni mai amfani mu sa 'ya'yanmu su yi, ya zama sun san asma'a kullaha. Duk wani abu da ake sarrafa a duniya ya zama 'ya'yanmu bayan sun san Allah, sun san addinin Allah, mu cusa su cikin fannonin nan na ilmumukan zamani, ya zama musulmi ba mu yi sanya ba, domin annabi Adam shi ya zo da wannan ilimin da ake kira ilimin zamani na yadda ake sarrafa shi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.